Sai ku kawo shi a matsayin link. Kun buɗe YouTube channel, ga Malam da ranar YouTube channel, ban sani ba ko malam ya samu maƙudan kuɗi, na gidi an ba shi lambar yabo a azumi da ya wuce. To kuɗi ake samu da harkar, ba kyauta ake yin ta ba. Duk wanda ya zo kallon tutorial zai bi ku zuwa ga link ɗinku, zai kalla a can, za ku generating kuɗi. Allah sa kuna fahimta ta. Kaga ba ka da jari shine kullun surutunka, amma kana da waya. To kai amfani da wayarka, za ka samu kuɗi a wannan. Ya za ku tallata wannan abin naku? Za ku yi tallata su by sponsors, ku sa shi a Facebook page, ku nemo mutane da kanku za ku iya yi. Kuna iya zuwa talabijin ku sanya application ɗinku da Inyamurai da Yarabawa da Hausawa, kowa na kallon TV. Za ku iya downloading, za ku iya sa talla ku a can. Billboard a gari za ku iya sakawa. Kana ganin mutum yanzu yana real estate, billboard yake sawa, ya ɗauko ta yarinya mai ɗan turanci turanci tana bayani, "Do you want to own a house in Abuja, a hot cake area?" Tana kuma ita ba ta da kuɗin, tallace sana'arta, za ta tallata kuma a samu kuɗin. Hanya ta biyu, abubuwa da yawa na ƙere-ƙere ana koyar da su. Wani yanzu makaniki ne shi, yana koya ma yara sana'a makaniki, amma baya tallata sana'arsa ta makanikanci. Dual purpose: ka tallata mutane su ga me kake yi, sannan kuma kana samun followers, kana samun kuɗi da su. Mai POP, in ka yi, dinga ɗaukar sa hoto a hankali a hankali, kana sawa, kana ziga kayanka, the world best, the first class, the excellent, the success, the waye suna lamiri zai jawo muku hanyar za ku samu kuɗi da wayar hannunku. Kuna iya international trading agent da wayar hannunku. Kana agent, ka haɗa tsakanin wannan da wannan. Wannan ya yi sana'arsa, ok, wannan ya yi sana'a baya da hanyar tallatawa, sai ya baka, kai ka je ka tallata masa, sai ya gani ya yi masa haka, ai shikenan. To kai kuma kana da platform, mutane za su dinga bibiya suna saya. Akwai mutane da gansu yanzu a nan hanyar Janguza, wani yaro yana tallata filaye, yana da naira miliyan 5 ɗinka kacal, ka ji wai ita ce kacal, za ka malki ka tafarin fili a nan Janguza Layout. In kana duba ya ga mutum wajen 400,000 sun kalle shi, ko ba a je aka saya ba, shi fa yanzu ya samu kuɗi ta hanyar talla da yake. Possible ways ne da za ka samu kuɗi. Kana samun kuɗi, jari yana samuwa. Dama wasu na cewa ba a ba mutum jari, a cikin wahalar ake menene neman jari. To struggle inda za ka yi, ka riƙe waya ta zama nauyi a gare ka, amma ba ta kawo kuɗi, wallahi ba ta da amfani. Ka sai da munafuka, ka sai da ita. Wata rana Malam Abdullahi wani ya zo ya ce kaza kaza ce, dan ban naka ga katon waya hannunka, ba za ka je ka sayar ba? Ka je ka sayar da kankana a bakin titi. In ka je gona, mu mu sha wahala mu noma kankana, kaga ana sayan ta 300, 400, 500. Kaga mutum ya zo kasa kankana yana sai ta naira 2,000, yana sai da 2,000. Ina da gona a nan haka, nan haka dai, kun gane nan haka, shi kenan. Ayaba da kankana da menene ga ta a banza. In yanzu muna wani waje muna so mu ci ayaba, sai ga an ce muna guda ɗaya 2,000, sai in ji zafin ba da kuɗin, saboda ni ina da ita, amma zan yi haƙuri in ba mu mai sayarwan, saboda in yi encourage ɗin shi kuma ya koma ya siya. In ba a sayan kayansa, ni ba za zuwa sai na. Kun fahimta? Sannan akwai hanyar da ake iya gathering, me yake da suna, event na koyar da mutane abubuwa online, da za ka iya zuwa ta hanyar Zoom ko ta hanyar wani applications da za ka iya koya mutane abubuwan da za su iya samun damammaki su shiga. Duk wanda ya shigo naira 1,000, duk wanda ya shigo naira 1,000, sai ka samu kuɗi, ka yi impacting knowledge tsakaninka da 'yan uwanka matasa. Wani ɗinki yake yi, amma bai da hanyar zai tallata kayansa. To sai a samu wani yaro, portable guy, handsome, presentable, photogenic, in an sa shi a kyamara tana da alaka da shi, sai ya sa kayan, kaga yana haka, yana jajjan wuyar rigarsa, ya baje lafiya lau, kayan ba su mai yawa ba, ba su mai kaɗan ba, sun zauna, ya karya hula karin Abuja daidai saitin hanci, yana yi yana zazzara idanu, yana sa gilas, sai ya nuna maka naira 80,000, naira 100,000, ko ba shi yake ɗinka ba, amma shi sayarwa yake online. So kuna da hanyoyin da za ku samu kuɗi da wayoyinku, a hanyar da in rayuwa ta yi zafi ko ana zaune a gida za a iya yi. Book editing, kana iya ɗaukar littafi ka editing, ka sake PDF copy ɗinsa online a saya.
Ka rubuta littafinka da barbaru na zama da makwabta lafiya guda 100. Littafi ne za ka ce ga PDF, duk wanda yake so download, ai ba kyauta ba ne. Hanyoyin burge budurwa ta ji tana son ka koda ba ta yi da kai guda 50, ka je ka samu Daura ya gaya maka inda za a yi. Shi Allah ya ba mu wannan damar. Mu nan kawai a kawo kuɗi, in kina da kuɗi mu zo mu yi magana, in ba ki da kuɗi sai mu haɗa ki da malam, sai ya samu maki wayanda za su taimaka maki ku aure. Mu business za ki zo mu yi da ki. Hanyoyi daban-daban da za ka iya samun al'amura na addini ka yi garkuwa da manzala sassale ya bayar guda 50, ma'ana addu'o'i guda 50 na ma'aurata, addu'o'i guda 50 na yara a gida, hanyoyin gyaran tarbiyya guda kaza. Rubuta wannan abin, ka yi wahala ka rubuta. In ka yi research ɗinka sai ka zo ka sake shi online, mutane za su saya ta hanyar downloading. Sai a ce copyright wane ne, wane ne right. Ba za a taɓa samun wannan abu sai an downloading ɗinsa. Ku duba lokacin da ake yayin virus, tura za su kawo mana virus ya dinga jamming ɗin files ɗinmu, yana corrupt ɗinsa. At the same time kuma su suka kawo mana mai antivirus, irin su Kaspersky, irin su Norton, irin su waye. Duk yanzu ma na ga an daina yin wannan harkar, an dawo wani abin daban. So akwai abubuwa da dama da za ka iya yi ma kanka da kanka, ko ka samu wani kamfani da suke ƙere-ƙeren wasu abubuwa. Yayin da suke ƙerawa, kujeri suke na ƙarfe ko kujeri na katako, dinga zuwa kana da zuwa da kyamararka, tsaya kana ɗauka, kana ɗauka, kana ɗauka. Wane ne ke so yin gida ake yin katafaren gado wanda ake ce ma amarya huta? Ku biyo ni saboda ganin wannan al'amari ɗin. Nan mun fara ɗauko kayayyakin aikin mu, za mu fara kaza kaza. Kai ka je da izinin su kana ɗauka. Gashi nan kun gani yanzu, ga kana wanda yake son ƙarin bayani yana iya tuntuɓar ma ofishin mu mai lamba kaza da kaza ba kaza. Ka iya zaman banza a majalisa, amma baka iya zaman ofis ba. Zarban, Allah ji kansa da rahama, yana cewa babu abin da yake a banza a Najeriya irin lokaci da nama. Daga hotel da Tahir in za su je daura, za su ga baƙaƙen mutane suna ce musu Allah kiyaye hanya. Zai zo ya gama abin da ya kawo shi Najeriya, awa 4, awa 5 ya gama, ya dawo ya same su suna barka da zuwa. Su ba abin da suka yi, ba abin da suka yi. Akwai wasu yara da suka mun magana akan suna so su yi sana'a, sun gama digiri babu sana'a, kaza kaza. Na ce ku haɗa kuɗi, in kuka haɗa kuɗi ku zo in gaya muku me za ku yi. Yan Adamawa ne da suka haɗa kuɗi, suka zo suka ce sun haɗa kuɗi. Na ce nawa kuka haɗa? Suka ce 170,000. Na ce ku je ku sau ɗan maraƙi ramamme mai ƙaton ƙashi. Suka so, na ce ku je ku dinga kiwata shi, bayan kwana 70 ku sake kira na. Ba su kira ni ba sai bayan kwana 85. Suka ce mun sun yi kiwonsa. Na ce zan shigo Yola sati mai zuwa, in na zo zan zo in gani Allah. Da na je na gan shi ya ƙoshi, ya zama ƙato, ya ci ciyawa. Sai in ce to yanzu abin da za ku yi, ku yanka shi, ku samu mahauta zo su reɗe muku shi yanzu ya koma kilishi. In kuka mai da shi kilishi, sai ku sa a gyara muku shi, ku yi na gargajiya yanzu tunda ba ku da kuɗin sayan oven da dryer, ku yi wannan. Suka yi suka gama, ce ku sa a cikin leda ku dinga bi office office kuna sayar ma mutane. In kuka riƙe wannan sana'a, na ce wallahi za ku samu kuɗi wallahi. Sai ga wani yaro ya kira daga Malaysia, dan Gombe ne, yana PhD a can, Abdullahi Lamido, shi haɗan da shi. Ya ce suna son a dinga exporting na kilishi daga Najeriya zuwa Malaysia. Sai na ce musu to kun ga harka ta fara buɗewa. Ku yanzu international trade za ku dinga yi na me? Na kilishi. Ku zo a haɗa ku da wancan, ni ban da lokacin da zan yi, ni ustazu ne, ina takaita ma kaina neman kuɗi saboda harkar karatu da da'awa. Akwai iyayen da nake so in kai a kuɗi, in na samu kamar biliyan kaza to na daina, sai in dawo in ci gaba da karatu. Amma ku yanzu ga hanya ta samu, ku ci gaba da yi. Haka za ku dinga buɗe tunaninku, kuna haɗa kanku, kuna kawo solution. Wani lokaci individual baya yiwuwa sai an yi team, wani lokaci kuma individual ne yake ci, team ɗin baya ci. Abubuwa da dama za ku iya fahimta. Wannan kawai is a talk of encouragement. Ya za ka yi kuɗi yanzu yanzu? Ba zai yi ba, sai an tashi an nema. Sayyidina Umar radiyallahu an, idan ya ga mutum a tsaye matashi mai kyawun gani, sai ce alahu khirfa, kayar sana'a? In ka ce ba kar sana'a, sai ce kai da Allah tafi, wannan ba mutumin kirki ba ne. Da ka sana'a take sa mutum ya zama abun koyi, ya zama mutumin kirki. Bahaushe yana cewa a san mutum a san sana'arsa.
Ibn Zamanain ya littafi mujalladi guda biyu, wata matsaba'a ta buga shi mujalladi ɗaya. Ad-dilala sam'iyya bima fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam min al-khirfa was sina'a.